الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora a darasinmu na uku ko a cikin wannan littafi Ma'alimun fi tariqi talabil ilmi na fadilar Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah Sadhan, Allah ya masa rahma. Yau za mu fara akan wato misalai da malamin ya kawo mana na muhimmancin amfani da lokaci. Misalai na muhimmancin amfani da lokaci. Duk mai neman karatu dole ne ya zama yana amfani da lokaci, don karatu ana samun sa ne idan an ci ribar lokaci. Wanda duk ya yi sakaci akan lokacinsa to ya yi asarar karatunsa. Malam ya ce amsilatun min hirsi salafi ala istighlal waqt. Misalai na kwaɗayin magabata wajen amfanuwa da lokacinsu a wajen neman ilimi. Wa asuqu laka akhil qari amsilatan min hirsi salafi hatta tara mada at-tafritu fi kathirin min al-awqati allati adanaha. Malam ya ce zan koro maka ya kai dan uwana mai karatu misalai na kwaɗayin magabata har sai ka ga ainihin wato irin sakacin da muka yi muka ɓata lokacinmu a rayuwarmu. Allah hadhihi al-amthila ba'da fadlillahi an takuna sababan fi shahzi himmati wa himmatuka ila talab. Wataƙila waɗannan misalai da za a kawo su zama dalili ne da za su zaburar da shine shahzul himma, su zaburar da himmata da taka wajen neman karatu. Wa ila shu'uri bi annana qad faratna fi qararita kathira, kuma mu ji cewa lalle mun yi sakaci akan kiradi kiradi mai yawan gaske da muka bari, wa min al-awqati al-fadila, da kuma lokuta masu falala da muka watsar. Wa hadhihi al-athar tadullu dalalatan wadiha ala anna as-salaf as-salih kanu yashikhuna bi kulli lahzatin min umrihim. Waɗannan maganganu da za mu yi za su nuna mana cewa su magabatanmu na ƙwarai wallahi suna kwaɗayi daga ashahu ne. Ashahu wa man yuqa shuhha nafsihi shine yashhun, suna yin ainihin wato ruwa da ainihin wato duk abin da zai kwaɗayi ya cinye musu lokacinsu. Suna ruwan lokacinsu a kowane second, shine lahza. Wa annal waqta kama qala al waziru Yahya bin Hubaira, lokaci fa kamar yadda wazir Yahya bin Hubaira ne ya ce, wal waqtu anfasu ma anaitu bi hibdihi wa arahu ashalu ma alayka yadi'u. Malam ya ce lokaci fa shine mafi tsadar abin da yafi kamata ka kula da shi. Yace kuma ni ina ganin shine mafi saukin abin da yake yadi'a, yake bata a hannunka. Wa min al-amthilati ma zakarahu Sam'ani rahimahullah fi kitabi Adab al-Imla'i wal Istimla. Imam Sam'ani yayi ba da misalai a cikin littafinsa, ya ce daga wasu al-muhaddisin, malaman hadisi. Malai ya ce wa hadha al-misal yadullu ala annahu la yasrifu shay'an min waqtihi illa fi talabi. Wannan wanda za a buga misali yana nuna cewa baya karar da komai na lokacinsa sai a cikin neman ilimi, aw zikir, aw istighfar, aw tahlil, ko yin hailala. Wa qadiman kanat halaqatul ilmi yahduruha al-jam'u al-ghafir min an-nas. Ada halƙoƙi na ilimi mutane da yawa ne suke halartar karatu. Malam, duk yadda kaga ana halartar karatu a yanzu, wala aka gaya ma darussan da mutane suke halarta da yawansu, wala za ka ce yanzu ba a zuwa ma karatu. Faqad warada anna majlisa Muhammad bin Isma'ila kana yahduru 20,000. Ya zo a riwaya makarantar Imam Bukhari Muhammad bin Ismail a lokaci guda mutum 20,000 suke zuwa, mutum 20,000. Yanzu wani malami ne zai zo ya kafa karatu mutum 20,000 su zauna a gabansa? Kawai muna rudar kanmu ne, muna ganin cewa mun kai kuma ba mu kai ba. الشاهد من الأثر أن السمعاني ذكر أن المحدث كان إذا قال حدثنا Abin da ake so shahidin zance shine Samani ke cewa saboda yawan ɗaliban, idan malami ya ce haddasana Waki'a, to kafin waɗannan mutum 20,000 su rubuta a littafi sai an yi ta faɗa, saboda ba lasifika a lokacin. Wannan ya faɗa haddasana Waki'a, sai na bayan su ce haddasana Waki'a, sai na bayan su ce haddasana, sai an kai ƙarshen mutane. To ɗan wannan lokacin ba malami yana zama ya jira ba? To abin da zai nuna ma kwaɗayinsa lokaci. Sun ba da almustami'una yanquluna hadhihi alkalimat, suna ta rubutawa. To kana almuhaddithu fi hadhihi lahza, malami mai ba da hadisin a wannan lokaci, la yudhi waqtahu, baya ba da lokacin ya tafi a banza na jiran kafin a gama rubuta abin. Dan wannan lokacin kar sai ka ji yana astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, hatta tarji alaihi alkarra marratan ukhra, har sai an sake dawowa a ce malam an rubuta, sai ce haddasana Ibrahimu. Malam haka suke karatun. Malam ka duba mu yau, Allah ya rufa mana asiri, ba ma wai speaker ba fa, wannan karatun da muke malam in mun ga dama yanzu duk duniya za a ji shi, ko baka ji ba? Da duk darussan da muke yi duk duniya ne ake kallo, ba ma ji ba, a kalla a ji. Mutum iya zaune a ɗakinsa, wannan abar kawai dan kuɗinsa zai sa mata na data ya danna, zai ji karatun sama da yadda kake ji. A yi abin dariya ya yi dariya. Yanzu duk karatukan da muke da yawa ƙasashen duniya tare da su muke. Da wannan ni'imar da Allah ya mana, wani godiya muka yi masa? Muna isar da saƙon Allah mutane dubun dubata. Idan muna yin karatu a take fa, za ka ga a take muna tafiya da mutum 4,000, 5,000, 3,000, 1,000 a take, banda mutanen da suke gabanmu masu wayoyi ne kawai a duniya suna bi. Saboda ita wayar ba ta ɓoyewa, duk wanda ya buɗe ya kalla za ta irga. Ai malam, mutane ya kamata mu gode wa Allah. Fanzur ila hadhihi sawani, dubonan seconds shine sawani. Idan an ce sawani ana nufin seconds. Allati aba an yufarrita fiha, malamin ya ƙi ya sakaci akai. Thumma anzur kaifa tadhhabu alaina ayyam wa sa'at kasira la nashuru biha. Da Allah ka duba yanzu yanda kwanaki da awanni suke tafiya ba mu sani ba. Wa yaqulu ba'dhum, wasu wani yana faɗa daga Abdullahi ibn al-Imam Ahmad. Riwaya ta biyu kenan, wancan ta Bukhari, wannan kuma ta Abdullahi ibn al-Imam Ahmad. Wallahi ma ra'aituhu illa mubtasiman aw qari'an aw mutali'an. Yace wallahi ban taba ganin sa ba malam, sai dai ko in ga yana murmushi ko yana karatu ko yana leƙa littafi, shi rayuwarsa kenan. Wa yaqulu ghayruhu an al-Khatib al-Baghdadi, ga wata riwaya kuma daga Khatib al-Baghdadi, ma ra'aytu al-Khatiba, ban taba ganin malami Khatib al-Baghdadi ba illa wa fi yadihi kitabun yutali'uhu, ba ce wallahi akwai a hannunsa akwai littafi da yake karantawa kullun ne. Malam ba su zama malamai ba sai da suka yi karatu. Ko kuma yanzu Allah ya jarrabe mu muna rayuwa inda babu ilimin, an mai da mu masu ilimi kuma ba ma karatu. Kullum abin da nake gaya muku, mai shago faɗan kasuwa yana zama babban ɗan kasuwa ne in ya zuba jari a cikin shagonsa. Kai ɗalibin ilimi, malami mai koyarwa, jarinka a sana'arka shine littafi da karatu da bincike. Amma duk malamin da ya zama yana bacci, jahili yana riga shi farkawa, ko kuma baya karatu, da shi ake zaman hira da labari, duk yau za mu zo mu karanta, wallahi an yi asarar ilimi ba kaɗan ba. Kai da za a zo a nema a wurinka, yanzu matar da take shayar da nono za ta zauna da yunwa? Mace mai shayarwa ya kamata ta zauna da yunwa, ita da za a zo a sha nono? Bafulatana da za ta kawo sai da nono ta zo ta yawo da ƙwarya ba komai. Kai yanzu da kake mai koyarwa, kana da liman, kai ne liman, kai ne malami, ana ta gaishe ka akara makalla, ana ta gaishe ka, ba biya kake ba, ba komai ba. Duk inda ka je ana daga ma hannu ana malam malam malam. Haka kawai Allah zai bari a ta baka malam malam, baka da ilimi, baka karatu. Don Allah kada mu yaudari kanmu. Allah yana kallon mu wallahi.
Wallahi sai mun hana kanmu bacci. Lokacin ana bacci, mu ko muna zaune. Ƙwarai, abin babba ne. Fa haula alqawm la tazabu awqatuhum, waɗannan lokutan su ba sa tafiya a banza. Wa amma nahnu, amma mu, fa lisanu halil kasiri minna, harshen kowane ɗaya daga cikin mu abin da yake faɗa, ko da yawa daga cikin mu, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: tamurru bin al-ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru. Tamurru bin al-ayyamu tatra, kwanaki suna ta gudana a kanmu, su je su dawo, su je su dawo, ana ta jan mu zuwa ga ajalin mu. Nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru, idan mu yana kallo, muna ta kwana mu tashi, mu kwana mu tashi. Sarƙa ne fa aka sa mala, ana ta janka zuwa ga kabari. Wallahi wallahi malam, baka da bambanci da wanda aka ɗaura masa igiya ana jawo shi. Yanzu misalin ka ɗaure tinkiya daga tashan Magarya, kana zaune a nan kan bariki, ga igiya a hannunka, kana ta ja, kana ja, kana ja. Don Allah, za ta zo ko ba za ta zo ba? Za ta zo ko? To wannan shine tamurru binal ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al ajali wal ainu tanzuru. Fala aidun zaka shababu alladhi mada. Wannan samartakar da ta tafi ba za ta dawo ba. Kar bata kanka lokaci. Samartaka da ta tafi wallahi ba za ta dawo ba. Wala za'ilun hadha al-mashib al-mukaddar. Wannan furfurar da ta zo wallahi ba za ta kauce ba. Duk wanda ya fara furfura da ita zai tafi kabari. Samartakar da kai ta tafi. Fala a'idun zaka shababu alladhi madha. Da kana yaro, kana matashi, kana tsalle-tsalle, ka kashe lokacinka a cikin yarinta, ya tafi. In za ka sa ya dawo, ba zai dawo ba. An taɓa tatse nono a hantsar dabba aka mai da shi? To haka kuma wala za'ilun hadal mashibul mukaddar. Wannan furfurar da ta ɓata maka fuska, baƙin gashi ne amma take ta fari, alama ne na cewa ka shirya za ka tafi. Wallahi wallahi ya rage gare ka, ka yi wa kanka lissafi. Wal Hasan al-Basri, misali na uku, rahimahullahu, ya qulu: ya ibn adama, innama anta ayyam. Dan adam, kai ba yan kwanaki ne. Kullama zahaba yawmun zahaba ba'duk. Duk lokacin da rana ɗaya ta tafi, wallahi wani ɓangaren ka ne ya tafi. Idan kai yini ɗaya, bai da bambanci da an gutsure wannan guntun yatsan ne. In ka daɗa yi, an daɗa gutsure na. In ka duk wanda ya samu wani abu yana ta yankanka, yana yankanka, wata ranka muna ce za a zo a neme ka a rasa. Haka abu yake. Wa yaqulu aidan, shi Hasan al-Basri: ma min yawmin yanshaqqu fajruhu illa wa yunadi. Babu ranar da alfijir za ta keto, mai kira zai yi kira: yabna adama, ya kai dan adam, ana khalqun jadid. Duk yini, kaji ko, duk gari in ya waye, to yinin zai ce: ya kai dan adam, ni fa sabon halitta ne, ni ba jiya bane, ni ma sabo ne, yau na zo. Yau ɗin nan ba a taɓa yin yau ba, sai yau aka yi ta. In ta tafi kuma ba za ta sake dawowa ba. Gobe kuma da za ta zo, ita ma tana jin ita sabuwa ne, tana so ta nuna maka kamar yadda na zo na tafi, kai ma wallahi za ka tafi. Babu ranar da alfijir za ta keto sai yinin ya yi magana ce: kai ɗan adam, ni fa sabo ne, inna ma ana khalqun jadid wala amalika shahid, kuma ni ina kallon aikinka. Mai kira yana kiranka yana cewa ina kallon aikinka. Fatazawwad minni, ka ɗauki guzuri daga gare ni wannan yini, fa inni idza madaitu la a'udu ila yawmil qiyamati. In na riga na tafi, wallahi ba zan sake dawo har tashi alƙiyama. Wa alam anna lawqata aqsam, sani lokuta daban-daban ne, kamar zakar al-Khalil bin Ahmad al-Farahidi kenan. Khalil bin Ahmad yace al-waqtu ala thalathati aqsam, yace waqtun madha anka falan yauda. Kaga ɗaya, lokacin da ya tafi, lokacin da duk ya tafi bare taɓa dawa ba har abada.
Shekaran jiya za ta dawo? Bara za ta dawo? Shekaru 2 za su dawo? 3? Shekarun yarin taka suka za su dawo? Har abada sun tafi. To kaga wannan kam an riga an yi asararsa in dai ba a ci moriyarsa ba. Duk wanda ya bari shekarun baya da suka wuce bai aikin alheri ba, ya zama tarihi. Ba ka da komai a wajen Allah wallahi. To kuma wannan shekarun da suka wuce su ne yau din naka ne. Yau ma in ka bari baka amfana da yau ba, zai tafi, zai zama tarihi ko baka isa ka dawo da shi ba. Kamar yadda in an tatsi nono ya tafi, wallahi ba isa a dawo da nonon nan ba. Na biyu, wa waqtun anta fihi, lokacin da kake ciki yanzu yanzu, fanzur kaifa yakhruju anka. Lokacin da kake ciki yanzu, to ka duba kuma yaya lokacin nan zai kubuce daga gare ka. Yanzu ba gamu ba, muna zaune a masallaci muna karatu, wala tafiya da an jima kaɗan za ku ji an ce mun gama, za mu yi sallah azhar, kowa ya tafi gida, ya tafi. To ka lura yaya za ka bari ya kubuce baka ci moriyarsa ba. Kamar amma yana harkar shanun nan, yana loda shanu a jirgin ƙasa, a loda shanu a ina? A jirgin ƙasa. Yace yana ba mu labari, yace bai taɓa zuwa ya hau jirgi bayan ya gama loda shanunsa ba, an shiga kasuwar shanu an siya. Yace wallahi malam tilawar Qur'ani yake, kafin ya isa Lagos ɗin nan yayi sauka kaza, kafin ya dawo yayi sauka kaza. Suka ce ba su taɓa ga babansu ya daga Qur'ani ya riƙe ba, saboda ya riga ya ce duk kwana 3 sai ya yi sauka 20 ɗin nan, duk da ya zauna sai ya yi 20 kawai. Wannan wuridinsa ne, ba a gayyatansa ɗaurin aure, ba a wani taro, ba a wani abu, kawai ko dare ko rana alkawari wannan 20 dai sai ya zuba ta. Yace duk kwana 3 sai ya tara jikokinsa ya musu sadaka. Yace bai taɓa yin sauka kuma bai sadaka ba tun muna yara. Mu mun ga duk kwana 3 sai ya tara mu ya mana sadaka, mu ba mu san me ba, ashe sauka ce yake. Yace malam dai Allah ya zo ɗaukar ransa, yace ya gama saukarsa ranar Juma'a da yamma, ya tara jikokinsa, na shiga na gan shi, yace sai na ɗauki waya haka kurin da na gan shi yana zaune, sai na ɗauki hotonsa a waya. Yace ya yi sadaka ya koma ya gama, yace wallahi yana kishin gide yana gyangyaɗi, Allah ya ɗauki ransa. Yace dukiyar da yake da ita, shi ɗin fa da yake min magana attajiri ne mai hali ne. Yace wallahi malam babana bai taɓa neman kwabo a wajena ba. Yace ka je ka riƙe kuɗinka, ni ma Allah ya bani nawa. Yace duk da haka taimakon mu yake. Yace malam har yanzu ƙarfin arzikin mu ɗin nan wala muna cin dukiyar ubanmu ne. Amma yace ka san me yake gaya mini? Yace wane idan baka riƙe Qur'ani ba a rayuwarka za ka yi nadama. Ka gaya wa 'yan uwanka duk wadatar da Allah ya muku, kar ku yi wasa da Alƙur'ani. Yace wasiyarsa kawai kenan. Ka mai da Ƙur'ani abokinka duk inda kake, kar ka kuskura baka karanta Ƙur'ani kawai. Yanzu wannan ba annabi ba ne, ba kun ga abin da Allah ya masa. Kuna tare da ni? Wa qasduhu an yastaghilla waqtahu fi hadhihi al-lahadati allati satamurru min umrihi. Nufin sa ya ci moriyar lokacinsa a cikin wannan kyaftawar ido da yake shirya a rayuwarsa. Wa kullum minna illa man rahim Allah. Mala yace kowanne daga cikin mu in sai wanda Allah ya ji kansa. Idza ra'a awqatahu allati yahduruha, in ya ga lokacin da yake zubarwa, shine yahduruha, hadar a banza, yake tafiya a banza, wala ta'udu ilayhi bin naf', baya dawowa da amfani gare shi. Thumma ra'a al-awqata allati istaghallaha, sannan mutum ya ga lokacin da ya ci moriyarsu. Fa innahu yara tatfifan fil kaili, lalle ku zai ga tauye mudu. Ai ƙwarai kuwa, ka haɗa lokacin da ka bar shi a banza ya tafi da lokacin da ka yi amfani, wallahi za ka gane cewa ka shiga layin wailul lil mudaffifina. Hadhihi al-athar akhi al-qari, Waɗannan maganganu, hadisai da riwayoyi, ya kai mai karatu, tubayyana annal waqta samin, yana nuna mana lokaci abu ne mai tsada, shine samin. Wala'alli an ushabbiha alwaqta bil bakra, ina so kamanta maka lokaci da wani abu da ake da shi albakara. Albakara, ina irin kwarkwaro, musamman me kuke kiransa ana ba, kwarkwaro da ake sawa a rijiya. Da irin rijiya kankare ba akwai ƙarfe ana sa mata wani itace ba, me sunansa? Kwarkwaro shine albakara. Da ku tsaya ku ji misalin da ya ce yana so ya kwatanta maka lokaci na rayuwarmu da wannan kwarkwaro da yake. Ai kaga kwarkwaro ana ɗora masa igiya ne ko? Ba a kansa ake ɗora igiya a sake ta kuma a jawo ba? To bismillah, bari ku ji. Yace ara'aita albakara allati tudau ala famil bi'ri, kaga kwarkwaro da ake ɗorawa a bakin rijiya. Hadhihi albakara, bakara din kwarkwaron kenan. Law wudi'a fiha khaytun tawil, da za a sa igiya mai tsawo. Summa akhadha shakhsun bi tarafi alkhayt, sai wani ya riƙe ƙarshen igiyar, igiya ne mai tsawo, wani ya riƙe ƙarshen ta. Summa bada'a yashabu hadha alkhayt, sai ya fara yashabu ja mufudda mufoda, yashabu foduki, an gane, yana jan wannan alkhair. Wal bakaratu taduru, ita kuma wannan kwarkwaron ai kaga tana ta juyawa ne, ana ja tana juyawa, ana ja tana ta me, tana ta juyawa. Har da in an zo ɗiban ruwa an fi so a ja da kwarkwaro, ya fi daɗi saboda ba wahala. Taduru taba'an li hada sahab, tana bin wannan ja, iya janka iya motsin kwarkwaron ko. Tayyib. Fa hadha alladhi yashabu min al-khayt yaqbalu ziyadata, kaga mai jan igiyar ai yana ta karɓan ƙari ne, ba ƙara yana tara igiya gabansa ba, ya jawo ya ajiye, ya jawo ya ajiye, kaga ziyada ko ba ka ba ne? Kaga yana ta ƙarawa ko? To shikenan. Wallazi fil bakarati yaqbalu nuqsan, igiyar da take cikin bakara din, take cikin rijiya, ita ba raguwa take ba? In ka jawo yana taruwa na gaba, shi kuma na ciki me yake yi? Raguwa yake yi. Yace hadha huwa al-umru, to wannan na cikin shine rayuwar dan adam, shekarun dan adam. Kamar rayuwar da kake yi yanzu, kamar wannan igiya ce da take kan bakara, kana ja kana kaci rayuwarka, kana ta cinye rayuwarka, kana ta tarawa, kana tarawa, kana tara kwanakinka suna ta tafiya, suna tafiya. Wannan na cikin rijiyan shine kwanakinka da ya saura. Ina cin duk zurfin rijiyan, wata rana kam sai an zo ƙarshe an kamo guga. To ka san waye gugar? Kai ne, kai ne. Kaga malam, ba aya ba hadisi, misali ya hau. Da muna da hankali to da mun gane amfanin lokaci a rayuwar mu malam. Kuma wallahi a karam kallah, yau da gobe ma ya kamata ta nuna maka wannan. Gafalalle fa shine baya lissafi da lokaci, rafkanan ne. A Allah ya mana mai kyau. Sannan malam ya ce fa anta la ta'lamu madal khayt alladhi fil bakrati. Kai ga wani misali kuma, ya ce kai da kake jan ruwa, matsalar shine baka san tsawon igiyar da ta saura a cikin rijiya ba, kai dai kana ta ja. To yanzu kai din kana ta cin rayuwarka ne, baka san me ya saura maka ba, baka san me ya saura maka ba. Wa anta la ta'lamu ajalak, baka san ajalinka ba. Wa hadha al-khayt alladhi yushabu huwa al-umr, igiyar shine rayuwa, alladhi ta'ishu fihi, wanda kake rayuwa nan, tarin igiyar da kake tarawa a gaban ka shine rayuwar. Fihi al-ayyamu allati tashruqu wa taghrub, a ciki ne kwanakin da suke fitowa, rana ta faɗi ta buɗe, alaika shamsuha, ranar ta faɗo a kanka ta buɗe a kanka. Walau ishtama al-insu wal jinnu, Da mutum da aljanu za su haɗu, wa kana ba'dhum li ba'dhin zahira, su taimaki junansu, wallahi mastata'u an yaruddu lahzatan, ba za su iya juyar da second ba, shine lahza wahida, fadlan an sa'a kamila, ballantana awa guda. Idan fa alaina an natruka taswifa janiban, mu daina saufa saufa a gefe, mu ajiye gobe zan yi, jibi zan yi, ni nan gaba zan yi. Kawai ka yi amfani da lokacin ka kai abin da za ka yi yanzu kawai. Wani shammira an sawa'idil jiddi, mu naɗe hannun riga, shine tashmir an sawa'idil jidd. Idan mutum ya haka, a ga duk wanda ya haka ai zai yi wani abu ne mai ƙarfi ko? To shine a tashmir an sawa'idil jidd, ka buɗe dantsan ka haka za ka yi wani abu. To mu yi ƙoƙari mu yi wannan a wannan rayuwar mu, kar mu ɓata lokaci. Wala yaftur ahaduna fi tahsilil khairi, kada ɗayan mu ya samu futur, kosawa wajen neman alkhairi, ala ikhtilafi anwa'ihi, a bisa saɓani yadda yake. Innana nasma'u kasiran, wato an unasin, wato yashkuna min qillatil qira'a. Muna ji da yawa mutane suna kukan cewa ba sa samu su yi karatu. Wa akharina, wasu kuma yashkuna, suna kukan min qillatil hifzi, ƙarancin hadda. Wa akharina yashkuna min adami tartibi awqatihim, su kuma suna kukan cewa ba sa iya daidaita lokacinsu. Innana na'ishu fi mujtama'in wahid, muna rayuwa ne a taro guda ɗaya. Wa in taba'atat al-aqtar nisbiyan, ko da kuwa garurukanmu da wurarenmu sun sha bamban. Wa yara kullu wahidin minna ala nafsihi, kowane ɗayanmu yana gani a karan kansa, wa ala ba'di, wato wa ala ba'di ikhwanihi. Wannan wa ala ba'd ya maimaita, ku kewaye ɗaya na kuskure ne. Wa ala ba'di ikhwanihi taksiran baligan fi umurihi. Kowannen mu yana gani yan uwanka, kana ganin tauyewa na kaiwa matuƙa a cikin al'amuransu. Wallahi malam, za ga dan uwanka ya zama abun tausayi kawai, gaba ɗaya babu maganar lahira a cikin sha'aninsa, gaba ɗaya babu maganar lissafin lokaci. Wala'alli azkuru ba'd hadhihi al-umur, malam ya ce bari dan ambata muku waɗannan al'amura a kamar haka. Awqatun muhaddaratun inda ba'd talabatil ilm, lokuta da aka zubar da su a banza shine muhaddara. Ba ana cewa damuhu hadar ba, ma'ana jininsa a banza. To lokacin da mutane suka watsar. Al'amrul awwal az-ziyarat. Kaga yawan ziyara, yau na tafi can, gobe na je can, ka ƙara rayuwarka akan yawo, ziyarce-ziyarce. Kai ɗalibin ilimi ne, ba gama garin mutane ba ne. Ka sani akwai nauyin al'umma akan ka nan da shekaru. Kai fa zama ake yi a saurare ka, a ji ka ce Allah ya ce, annabi ya ce. To barka ji abin da malam zai ce akan yawan ziyarce-ziyarce ga ɗalibin ilimi. Annasu fiha bayna ifratin wa tafrid, akwai masu sakaci da wuce gona da iri. Wa ziyaratu, malam ya faɗa a babi na shari'a, ziyarori da alishima'at, taro, mitin mitin, bainana rabitatun tayyiba, abu ne da yake kulla alaka tsakaninmu mai kyau. Wa tuqawwi awasir al-mahabbati wal ukhuwa, suna ƙarfafa wato yan uwantaka da soyayya. Wa tazidul abda imanan bi rabbih, wani lokacin ziyara da tarurruka suna ƙara mutum imani da Ubangiji. Kullama iqtaraba min ikhwanihi, duk lokacin da ya kusanci yan uwansa. Lakin sai dai in kanat tilkal majalisu ariyatan min alfa'idati ilmiyya wa min an-nasaihi, duk ziyarar da zaka je, duk taron da zaka je, majalisin da zaka je, babu fa'ida ta ilimi, babu nasiha, fa inna tarkaha fi ghalib al-ahyani qad yakunu huwa al-wajibu alaina. Barin zuwa wannan wuraren da ba karuwa zaka yi addini ko nasiha ko nawa ba, to wallahi ka haƙura da su, shi yafi maka alheri. Fa minan nasi man la tarahu in shi'ita sabahan wa masa'an illa inda fulanin wa fulan. Daga cikin mu akwai wanda ba za ma ka gan shi ba ko da safe ko da rana, sai dai ka gan shi a wurin wani. In ka zo da safe yana wajen mai shayi, in ka dawo ma ka wuce yana na wajen mai indomi, in ka zo ma ka dawo yana FC. Wai ka ga mutum ɗalibin ilimi, kana da masallacin juma'a, kana da koyarwa, Kana da ɗaliban da ke karanta, wai yana da wai wurin da yake zuwa na zama da mutanen gari, ai giba tare da kai, a kalli mata masu wucewa tare da kai, 'yan siyasa su wuce a zage su tare da kai. Kuma gobe ka zo kawo mumbarin Juma'a, ka zo kana cewa jama'a ku ji tsoron Allah. Kana cikin su? Ai kai baka da wannan lokacin. Ai kana gida ko kana makaranta ne, ai ko kana iddila'i, kana bincike. Duk wanda yake son ka ya zo wajen ka, ya zo turakar ka, ya zo falon ka, ya same ka, ko ya zo ofis ɗinka. In ya zo daman a zaman addini ko fatawa ko wani abu ko neman shawara, ko kuma ga littafi, bismillah a karanta. Wallahi da za mu gina rayuwarmu akan haka da mun huta. Duk wanda ya gina gidansa ya rayuwarsa akan haka, Allah ya masa albarka. Akwai wani malami da ya rayu a nan unguwar mu, unguwar Akwel ɗin nan. Malam Bakar, za ku tuna shi, Malam Jani. Ina yaro Malam Jani, Sheikh Jani, har yanzu ina tunawa dattijon nan muna ganin sa kullum. In ka ga Malam Jani a soronsa, to karatu ake kawai, karatu ne. In ka gan shi ya fita, to jana'iza za shi ko zai je sallar Juma'a. Kuma duk wanda ya zo gidan Malam Jani, to ka tabbatar harka addini ce ta kawo shi. Ya rayu ya mutu, me ya ragu da shi? Nawa ne attajiran da suke zamaninsa? Su nawa ne za ka yi tuna su? Sun bata. Bari in gaya muku wani sirri da ku sani ba. Shi mai kuɗi ko da wuri sunansa yake bata. Duk kuɗin mutum da ya tara kuɗi, in dai ya faɗi ya mutu, baya daɗewa ake mantawa da shi. Saboda me? Allah yana kawo wani wanda ya fi shi kuɗi ya shafe shi. Kaji ɗaya? Amma shi mai ilimi, da wahala a kawo wanda ya fi shi ilimi ya shafe shi, sai dai wanda yake koyi da shi. Abin faraguwa yake. In ga ba mu kai sahabbai ba, tabi'ai ba su kai sahabbai ba, tabi'i tabi'ina ba su kai tabi'ina ba, taba'ul atba ba su kai tabi'i tabi'ina ba. Haka abin yake sauka. Mu ma yanzu na bayan mu ba lalle su kai mu. Abun baya baya yake yi. To kai da Allah ya tsare ambatanka, ba fa kuɗi kake raba wa mutane ba a titi. Wannan littafin da kake wasa da shi, darasin da kake bayarwa, shine jarinka. Shi yasa ina mamaki wai ɗalibin ilimi ya watsar da koyarwa. Wallahi duk inda kake ka daina yin koyarwa, akwai albarka a rayuwa. Kuma bari in gaya muku sirri ne har yanzu, duk rufin asirinmu yana cikin koyarwar nan. Wallahi malam, muna rayuwa mai daɗi da masu biliyoyin kuɗi ba sa yi. Allah ba tarin kuɗi ba ne. Muna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kuma talauci ba shi ne rashin imani ba. Ai duk talaucin mu, ai sahabbai sun fi mu talauci. Amma wannan matsayin da Allah ya bamu, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, sai Allah ya ce mai lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Sai kai haƙuri. Wannan harkar, kaga wannan hanyar, wallahi kaka yadda baka mutu akan ta ba. Kaga a ce yau ka zauna ka koyar ko hadisi ɗaya ko littafi ɗaya, kai limanci, ka faɗakar da mutane, kar ka yadda wata wai ni'ima ta duniya ta zo ta raba ka da wannan abu. Kar ka yadda. Allah Allah, kar ka yadda ka bari. Ah, gadon annabi ne fa, gadon annabawa ne. Wanda yake je tara duniyan zai ci, kai ma za ka ci. Ko ya ci mai daɗi, kai ma ka ci, amma bai da daɗin. Amma dai ai rayuwa ake nema. Duk daɗin wainar kwai a baki ne ai. A waje an ganta an yi sha'awa an ci, in ta shiga ciki sunanta mai kashi. Yanda za ta yi wari in kai kashinta, haka kuma tuwon dawa ma zai yi wari in kai kashinsa. Me ake buƙata? Surviving kawai, ka rayu kar ka mutu. Kuma yanzu ya tabbata iya kyan abincin da kake ci na daɗi da morewar, iya yawan cututtukan da suke damunka. Ƙwarai kuwa, wallahi tallahi, wanda ya fi ka shan maiƙo, ya fi ka shan zaƙi, ya fi ka cin waɗannan abubuwan da ake nema yau, wanda ake cin haram don su, na rantse da Allah sai ya fi ka yawan kwanciya a asibiti.
Mai yawan cin zogale, mai cin miyar kuka da tuwon dawa ko tuwon masara, na rantse da Allah sai ya fi wancan mutumin lafiya. Amma ba mu yadda ba, ba mu gane ba. Haka abin yake, haka abin yake. Ai malam, rayuwar Allah ya riga ya mana tsarinta. Matsalar shine duk lokacin da aka waye gari ɗalibin ilimi ya ruɗe, shi ma ya zama kiɗimamme, zance ya lalace. Kaga, me ake so a duniya? Duk abin da za ka yi a duniya, ka nemi rufin asiri kawai. Duk abin da za ka nema kawai kana neman sa ne don ya yaye maka yunwa, ya baka abin da za ka rufa iyalinka da kanka asiri kawai. Amma ba wai burin in tara na yi alfahari a ce ni wani ba ne. Wanda ka yi burin ka tara ilimi da imani da takawa ka tafi ka bari, akan ka tara dukiya, ka tara wa kanka bala'i ta zama sababin shigan ka wuta. Amma dai in ba ku gamsu ba, ku bar mun kayana. Wallahi ina gaya muku wannan zancen ne har ga zuciyata. Wala ni na sha gaya wa 'ya'yana, na ce kun gani nan, ban taɓa zama wai wai in ta tara kuɗi. Ni duk inda ka ga wallahi ina tara kuɗi, to wani abu nake so zan siya ko in mallaki wani abu na larurar rayuwata. Amma haka kawai ni ta ajiye kuɗi, ba zan yi ba. Kawai na buƙata ne. Da haka kar wani yaro ya tsammanin wai in na mutu zai zo ya ci kuɗi. Sai dai tsautsayi ya sa watakila ina tara kuɗin zan yi wani abu, ajali ya zo ya buge ni, ka ɗauka ko na tara maka ne. Wallahi ba wani yaron zan tara mai kuɗi malam. A ba gari ya yi gwandan faɗa. Ni in tara wa yaro kuɗi? Ni na baban nawa ya bar min? Wallahi mahaifina ko naira ɗaya bai bar min ba. Naira, kuma ɗan kasuwa ne. Allah ji kansa. Naira ba gashi ina rayuwa ba. To me a ciki? To waye ce ma dan ka mutu ɗanka baka bar mai miliyoyin kuɗi da gidaje da ba zai tozarta? Shi ma da arzikinsa akan kwakwalwarsa yake zuwa. Kaga mu ɗaliban ilimi mu muka fi cancantan mu gane wannan. Amma fa maganar tana da wahala, kuma gane shi yana da wahala. Amma in baka yadda ba, je ka tara musu. Kaga in ka tara ka ci kawai, in ka tara ka sha kawai, wallahi ka yi bukatan ka kawai. Na yadda akwai hadisi, khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, akwai shi hadisin. Shi ma yana nufin na rufin asiri ne, ba yana nufin ka tara dukiya ba. Akwai daga cikin sahabbai ko tabi'ai ko waye da suka tara da yawa din suka tafi suka bari, amma ba su da yawa, kaɗan ne. Su ma kuma yanayi ne, Allah ne tara musu dukiyar tana da yawan da suna cin dukiyar, kuma dai dole an tafi an batta. Ya za ka zo kana abin da Allah bai ɗora maka ba? Babu inda Allah ya ce ya ɗora maka sai ka je ka har ka haɗa da haram. Akan me? La, Allah gane da mu. Kan mu ɓata lokacinmu, mu yi abin da ya kamata mu yi wanda zai mana amfani. Malam ya ce in dai ka gan shi to yau yana can, yau yana nan. Bal rubbama law halafta annahu ma yamuru alaihi yawmun, in ka rantse ka ce babu wata rana da za ta shuɗe illa wa yantaqilu baina ithnaini aw salasa, yana zuwa wajen mutum biyu ko mutum uku kullum, min al-ikhwa, cikin yan uwa, lama hanis al-halifu, mai rantsuwan wallahi bai zai kafara ba fi yaminihi tilka. Wa ahsibu anna, kai ina son ce maka wasu daga cikin mu, yasma'u an unasin, zai ji labari daga wasu mutane, yajtami'una fi kulli yawmin marratan aw marratayn, mutum zai rinka zuwa, yana zuwa guri ya zauna sau biyu ko sau uku ko sau ɗaya ko sau biyu. Ya tazawaruna sabaha masa, ka je wajen mutum, ka je masa da safe, ka daɗa koma mai da yamma. Haba malam, baka da abin da za ka yi ne? Kana ɓata lokaci, kuma ba karatu ka je ba, surutun duniya kawai. Wa hadhihi ziyarat juz'un min hayatihim, wannan ziyarorin wallahi wani ɓangaren rayuwar ku ne ke ci. Da yawa akwai nan gari yan uwa abokanai da muka yi yarinta da su, mun yi firamare, mun yi tsalle-tsalle da su. To mu ga hanyar da Allah ya ɗora mu, Sai mutum ya kira ka waya, "Mutumina, ina gajiya, ya gajiya, ƙoƙari, zan zo maka hira fa." Na ce, "A'a, wallahi ba da lokacin hira." Ko mutum ya je ya same ni haka, ko ya zo gida ce, "Na zo mu hira ne." Na ce, "Hira kuma?" Na ce, "Kai dai mu gaisa dai ka tafi abinka. Daman in ka zo ma za ka gamu da littafi a gabana." Wallahi ina gaya muku, wallahi ba ni da lokacin hira. Wai ni dai in zauna in yi hira da wani, ni ba da shi. In matata ma ka gani ina zaune ina hira da ita, to larura ce kuran. A'a, to ai Allah ya ɗora min wani nauyi ne da ba zan iya ba sai na yi da gaske. Ku yi haƙuri, yanayin ya sha bamban, environment ɗin ya sha bamban, guri ya sha bamban, amma ku yi ƙoƙari ku ɗabbaƙa, ku kashe lokacinku akan ilimi da ilmantarwa. Kuma ku daina barin jahilan gari suna zuwa muku da hira da labarai a ƙofar gidajenku. Allah, wallahi wata ran zaka zo kana wa'azi a gindin amudi, fila zai ce, "Haba, jiya fa a gidansa mu muka yi kaza, muka yi kaza." Shi fa malami dole sai ya canja rayuwarsa daga magarin mutane, dole ne. Wannan layin sai a shirya masa. Allah, sai ka yi haƙuri da abin da mutane suke so, kai ka haƙura da shi, saboda akwai nauyi da mas'uliya a kanka. Amma ka je ka yi abin da suke yi, kuna yin komai tare, kuma ka zagaya ka zo ka ce a ji tsoron Allah, ina ka ma tozartar da ilimin ne gaskiya. Allah ganar da mu. A yi haƙuri dai, in mutum yana iya ɗan rage, ba za a gama iyawa gaba ɗaya ba, amma dai a rage. Wai qalu li haula'i law annana akhadna bi aqallil qalili, da za mu ɗauki mafi ƙarancin abu, wa qulna hadhihi ziyarati rubbama takunu fi muddatiha sa'a wahida, musamman ma mu ce za mu ɗan ware awa ɗaya. Fa idza kuntum tajtami'una fi kulli yawmin marratan aw marratayn, in kuna haɗuwa sau ɗaya ko sau biyu, wa qul fi kulli yawmin fi kulli usbu'in 7 sa'at. Yanzu idan ka buga lissafi, kullum awa ɗaya kenan, duk sati kana da awa guda guda, awa 7 fa. Duk sati ka ba da awa 7. Yanzu wannan awa 7 din, in karatun Qur'ani ne duk sati ka bari, ka ga ai ka samu da yawa. Idan zikiri ne ka bari, ka gani. Kuma yanzu zaka kwatanta wannan ziyarar da zaman hiran da zaman majalisar ta awa 7 da zaman buɗe littafi na awa 7. Walau annakum akhastum nisfaha, to ina ma da za ku ɗauki rabin awa 7 ɗin, waja'altumuhu fi qira'atin, ku sanya shi wajen karatu, la hassaltum shay'an kaseeran, da kun samu ilimi mai yawa. Wala shakartumullah azza wa jalla kaseeran, da kun gode wa Allah mai yawa. Inna ba'd al-ahibbati yunaqidu nafsahu bi nafsihi, ɗaya daga cikin yan uwa masoya yana warware kansa da kansa. Fatarahu mudminan ala kasratil khuruji, ya dawwama yana yawan fita, kullum baya zama min manzilihi. Fa idza sami'ta as'ilatahu ajibta minhu. Wannan yana magana ne akan ɗalibai. Ɗalibin ilimi ne, ya ƙi ya tsaya ya karatu a gida, ya ƙi ya tsaya ya bincike, kuma yana zuwa wani lokacin halaka ta ilimi, sai ya rinka daga hannunsa yana tambaya a cikin yan uwansa ɗalibai masu karatu. Ya ce wallahi in ka ji tambayar da yake za ka yi mamaki. Ya ce fa inda min al-kutubi shay'il kasir, ga littattafai ya tara. Fa idza sami'ta su'alahu, in ka ji irin tambayar da yake a majalisin ilimi, alimta annahu lam yuzakki tilkal kutub, bai ba da zakkan wannan littattafan da ya tara a gida ba. Wannan kuma yana magana ne akan masu ƙoƙarin sayan littafi ba sa karanta. Bal rubbama la ya'rifu asma'a mu'allifiha, da yawa sunan littattafan malaman ma da suke da littafin bai ma sani. Kaga dai karewar lalace, ka ce littafi guda kaza, sunan mai littafin ma baka sani ba, amma fa kana da gadara kana littafi, amma sunan su ma baka riƙe ba. Wani ma malam da ya gamu da abu na ga ƙoƙarin sayan littafi, wallahi ya je sayan littafin wani sau uku yake sayan sa. Ya saya shekara bara bai karanta ba, bai san shi ba. Ya daɗa ganin kai, amma littafin nan ya burge ni wallahi. Ya daɗa ɗaukan kuɗi, ya ninka kuɗin ya saye shi sau biyu. Bayan shekara 3 kuma can ya je zagaya ko umra ko haji ko wani dalili, kai, wannan littafin ba ni shi, ina buƙatar sa, kai, ban taɓa ganin sa ba. To ya zagaye shi? Wallahi wallahi abin da yake faruwa kenan. Sai ka je ka ga ka sai kwafi uku huɗu, Me ya jawo? Ka siya ne ka jefar. Kaga wannan yana da ƙoƙarin siyan littafin amma baya karantawa. Amma malam, yanzu wannan littafin da ka karanta shi, wannan littafin wannan da yake gabanka, dan Allah za a zo wani lokaci kuma ka je gan shi ka ce baka da shi, bari ka siye shi? Ai ka gama da shi. To haka ake so in ka sayi littafi lalle ka yi mururi a kansu. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya sabon littafi ya zo masa a gidansa, to kar ka ɗora shi akan kabet, ajiye shi a gefen gadonka, ajiye shi a shimfiɗarka, ka rinka yawan ganin sa, sai ka bubbuɗe alƙalli duk lalacewa, buɗe ka ga sunan mai littafin, buɗe ka ga faharis content ɗinsa, ɗan farfarfar ɗinsa, alƙalli kafin ka mai da shi dai sunansa ya shiga ƙwaƙwalwarka, ya shiga memorinka. Amma daga siya a ledar sama ka je ka jera shi, yanzu ba za ka je ba labirarin wasu malamai, wala malam, za ga littafin a ledar su ma kawai kwalliya ake da littafi. Zai kawo ka, ka zo mai ziyara, kai ka labirarinsa ya kai masallacin nan, amma za a gan su wasu ma a leda an saya an ajiye saboda ana kwalliya, ana designing roof da shi, ba karatu. Yanzu dan Allah malam, ya kamata ka sayi riga, kawai kana ɗinka riga ka kashe kuɗi, tela yana kawo ma, kawai ka je ka jera ta a durowa baka sa ta ba, akwai hankali a ciki? To mu gyara. Ana tare da ni? Wala shakka anna tilka ziyarat allati zahabat adraj riyahi, waɗannan ziyarori da suka bi iska, hiya sababun muhimmun fi hadha al-jahl. Billahi alazim, dalili ne mai muhimmanci da ya samar wannan ɗalibi, ya sababa wannan ɗalibi jahilcin nan, illa man rahim Allah. Wal Ibn al-Qayyim kalamun qayyimun. Ibn Qayyim yana da zance mai kyau an majalisar ikhwan, dangane da zama a wuraren yan uwa. Majalisar ikhwan shine yan uwa ne, abokanai, ana da ɗan gurin FC, wurin zama, wurin hira, an gane. Yana da zance mai kyau a cikin littafinsa Alfawaid, ya ce al-ijtima'u bil ikhwani ismani, haɗuwa da zama da yan uwa kala biyu ne. Ijtima'un ala mu'anasati taba wa shughul waqti, a zauna dan a saba, ɗabi'a ta haɗu, zaman yan uwantaka da abokantaka, zaman gari da kuma cinye lokaci. Fa hadha mudarratu arja min manfa'atihi. Ibn Qayyim ce wallahi irin wannan zaman cutarwarsa wallahi tafi amfaninsa, amma fa ga ɗalibin ilimi mai neman karatu. Jama'a, wannan karatun na ɗaliban ilimi ne, gama garin mutane su suna iya zuwa. Sai yanzu kai ana magana da kai ne da akwai nauyin al'umma a kanka, akwai mumbari a wuyanka, akwai hadda, akwai ƙur'ani, akwai tafsiri a kanka, akwai hadisi a kanka. Me ya kai ka ga wannan zaman? Ka gama da littattafan ɗakinka? Ka gama karance su? Kuma yanzu tambayoyin da mutane suke maka sun gaya ma za su tambaye ka ne kaza. Ku duba haɗarin da muke fuskanta fa. Sai mu yi karatu kurin mu zauna mu ce a kawo tambayoyi. Wallahi wallahi abu wallahi yana da ban tsoro, ni mamaki wa yake ba da wallahi. Kullum wannan mai tambayan zai karanta, muna ta addu'a Allah sa ka yi tambaye ni abin da ban sani ba. Wallahi kuma abin da ban sani ba su suka fi yawa wallahi. Wallahi haka kurin mutum zai zo ya zauna, kai yanzu in ban da taimakon Allah da rufin asirin Ubangiji dan abin da ka karanta Allah ya riƙe maka da addu'a ba, kai ka isa kullum ka zo a tambaye ka kullum. In shago ne a karam kalla, in baka kawo jari ba kullum ana zuwa da kaya, ai wata zai kare. To yanzu dan Allah malami bayan wannan tunani, ai dole kai bincike. Ɗaliban nan naka sun tambaye ka, za su tambaye ka, sun tambaye ka, sun nemi shawarar ka akan abin da za su tambaye ka. Kuma mutanen mu fa ba ruwansu, komai tambayan ka za a yi. Duk wanda ya ga tambaya komai sai ya maka tambaya kan nahawu, kai kuma malamin tafsiri ne. Ko ya je ya ɗauko maka neman ingancin wani hadisi, kai kuma malamin luga ne. Ko ya je ya ɗauko maka tambaya kan usulul fiqh, kai kuma kwata kwata ma baka san usulul fiqh ba, kai a ƙauyen ku kawai dai kai ka san arba'una hadis, ka iya fassara hadisi, sai maka tambaya kai. Ko ya je ya ji wani malami yana warware wata matsala ta ilimi mai zurfi, sai ya je dan ɗauko gabar kurin ya zo ya jefa ma ya ce da Allah malam me zaka ce akan kaza? Kaga ai bacci bai kama mu ba, haka za mu yi ta yi wallahi tallahi. Ai duk wanda ya shiga wannan harkar malam yana da aiki a kansa. Ikra, haka Qur'ani ya ce, yi karatu kawai, yi karatu ko mun karanci. Malamai suke ce duk lalacewa Ka iya buɗe kamar shafi 5 dai a rana ka karanta, don lalacewa. Ka karanta ka jefar, ka karanta ka jefar, zai amfani. Da kuma ɗan abin da kake dubawa, in zaka koyar da ɗan Bulugul Marami, kana ɗan duba sharhi, yana ɗan zama. Ɗan tafsirin da zaka yi, ka ɗan bi Ibnu Kasir, ka ɗan lalleka, to yana taimako. Muraji'a Qur'anin da kake yi dai, kana ɗan karanta na ibada da sallar dare, to zai taimake ka. Wata rana a tambaye ka a ja aya kaza, ka iya ɗan maidawa. Amma duk wanda ya zaɓi hutu kuma yana neman girma, to zai kunyata. Ka ce huta za ka yi kuma kana so ka samu girma, a ce a karon kalla. Yanzu ɗan siyasa sun ba shi girma ne ba yadda ya tara kuɗi ba, ya yi kamfen. A kula fa, yawwa, a kula. To wannan kenan. Sai ya ce na biyu, wa aqallu ma fihi kenan annahu yufsidu alqalba wa yudhi'u alwaqt. Mafi ƙarancin illar da wannan zama yake da shi, wato yana lalata zuciya kuma yana bata lokaci. Asani, abu na biyu, al-ijtima'u bihim ala ta'awuni ala asbabi an-najati, zama da yan uwa da taimakon juna akan hanyoyin samun tsira, wa tawasi bil haqqi was sabri, mutawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Yace fa hadha min a'zami al-ghanimati wa anfa'iha, walakin fihi thalathatu awqat. Akwai lokuta guda uku, afat kai, akwai afat, afa tazayyunu ba'dhum li ba'd. Duk inda ake haɗuwa, in dai ana zaman taro, za a haɗu da abokanai, to wani zaka ga yana yin ya ci kwalliya, ya ado don ya zo ya zauna a ga kwalliyarsa. Ba ku da bambanci da 'yan mata da suke haɗuwa a gidan biki. Ka wanke rigarka, ka karya hularka, ka yi kaza saboda za a zauna a kalle ka. Wa ya sa ka? Wal kalamu wal khultatu akthar min al haja, ai ta surutu, ai ta cakuduwa fiye da abin da ake da buƙata. Wa an yasbira zalika, yasira zalika ko shahwatan wa ada, abun ma ya zama sha'awa, ya zama al'ada, yanqati biha anil maqsud, ya hana ka samun biyan buƙata abin da ake so a kai gare shi. Haka Ibn Qayyim ya faɗa. Malai ya ce wa anta tara misdaqa hadha al-kalam idza lahasta kasrat al-majalisi allati yajal ko yajlisuha ba'd al-ahibbati. Zaka ga wannan in ka ga majalisai da mutane suke zama masoya, ma ya qarubu min sa'atin ila sa'atin, kaga mala ana zaune a wuri awa 1, awa 2, mutane suna abu ɗaya a wuri guda. Su ba darasi suke yi ba, su ba jana'iza aka je ba, su ba zaman ta'aziyya ba. Wa qad tazidu ma, bal inna ba'd al majalis qad yatulu, wani majalisin fa zaman yana yin tsawo, fa yajlisuna ila sa'atin mutaakhiratin min al-layl, har ƙarshen dare. Kwarai kuwa, ya bar matarsa ta aure yana FC, yana majalisa, matarsa tana can tana jiransa, amma yana zama tare da abokanai. Dan girman Allah, daidai ne wannan? ‘Ya'yansa suna da hakki su gan shi a gida, baya koma, yana can. In yi wancan ya rufe shi, idan abokinsa wacce ya rufe shago, sai ce kai, bari in je wani mu ƙarasa hira, don yanzu bai tashi ba, shi baya tashi sai 12. Idan ya je aka yi hiran 12, sai ce bari ya je shagon wani, yana kaiwa ƙarfe 2. Haka mutum za ga yana yi. Wannan yanzu sifar ɗalibin ilimi ne? Wala ba sifar ɗalibin ilimi ba ne kwata-kwata. Walau annaka fi hadhihi sa'ati al-arba'a, yanzu a cikin wannan lokuta guda huɗu da aka faɗa, taqra'u qira'atan muta'anniya, zaka yi karatu cikin natsuwa, la kharajta minha bi fa'idatin azima. Wa sawfa ta'uddu asabi an-nadami, da sannu zaka tauna yatsa na nadama, ala annaka dayya'ta sa'atin, ka tozartar da awanni, wa ayyamin madad min umrika, da kwanaki da suka tafi cikin shekarunka. Al'amru sani, na biyu, al-ishtighalu bil umuri bi umurin mafdula. Daga ɗalibin ilimi yana shagaltuwa da abubuwan da ba su da falala. In an ce fadil, mai falala, mafdul, wanda ba yi da falala, mai ƙarancin falala. An yushghila ahaduna nafsahu bi ashghalin mafdula, kamar yadda ya ce, fa ba'dun nasi idza qara'a sa'atan Sha'ara annahu istafada. In mutum wani daga cikin mu in yayi karatun awa ɗaya, sai shi ka ya isa, ya fa'idantu. Akhadha yaruhu an nafsihi ad'afa waqta fa'idatihi. Yayi karatun awa ɗaya, to sai neman wa kansa hutu kuma ninki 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 ninkin baninkin lokacin da ya samu fa'ida. Idan ba gane ba, ka zo sallar tahajjud ko tarawihi, gaba ɗaya a sallar a raka'a biyun an yi minti 15 ne, kaga ka samu fa'idar minti 15. To wai wannan hutun kuma sai mutum ya hutun awa ɗaya kafin ya daɗa tashi ya ƙara raka'a ta gaba. Kaga ba hikima a ciki. Ɗalibin ilimi ya yi karatun awa ɗaya, sai ce bari ya huta. To daga tafiya hutun nan kuma sai ya yi awa 7 bai dawo ba, bai yi ba. Ka yi ƙiyamun laili na kwana ɗaya, ka ce kai, bari dai in huta. Tun da ka ɗauki hutun nan, sai bayan sati 2 ka ce kuma barka da dawowa. Akwai hikima a cikin wannan? To kar ku yi wannan, bayi da kyau. Ya ce wala yaqulu ahadun inna tarawuha la yanbaghi, ba wanda zai ce hutu ba a so, bal yanbaghi walakin bi qadar. Yana da kyau amma kuma a yi shi bisa iya me, iya gwargwado. Wa ba'dun nasi idza qara'a sa'atan iktafa. Wani idan yayi karatun awa ɗaya ya isa. Aw idza hafiza ayatan aw ayataini aw hadisan ko hadisaini fi yawmin, a kwana ɗaya, iktafa, ya ishe shi. Wa qala aksha an usaqila ala nafsi, zai ce a ni ba na son dora wa kaina nauyi gaskiya. Kaji abin da sahih ya ce annan nasu yakhtalifun, mutane daban-daban ne. Fa in kana indaka qudratun wa taqa, in kana da dama da iko, fala tuharrim nafsaka shay'an, kar ka haramta wa kanka tunda ranka yana iyawa, kwakwalwar tana iya yi ta ɗauka. Wastaghil waqtaka, ka ci moriyar lokacinka, fa innal umra qasir wal amalu kasir. Rayuwa gajeriya ce, aiki kuma yana da yawa. Wa inna min talbisi iblis kama zakar Ibn al-Jawzi. Ibn al-Jawzi yana da littafi mai suna Talbis Iblis. To yana cikin Talbis Iblis wa ghairi an yaktafi al-insanu bi natfin min al-fawaidi, haka ne ko, bi natfin min al-fawaidi hassalaha min qira'atin lahu. Mutum ya wadatu da wasu fa'idoji da ya samu ta wata karatu da yi. Sun mai yadkhulu shaytanu alaihi madkhalan, sai shaytan ya zo shige shi, wa yaqulu anta khairun min ghairika. Wai dan natf, dan fa'ida kaɗan fa ka je kai karatu ka samu, dan ilimin naka bai kai ya kawo ba, kawai an fara girmama ka a garin ku, sun fara cewa shek, sun fara cewa malam, ko ka je ka yi wani wa'azi ya shiga mutane, kai malam yau fa bayanin naka ya ratsa mutane. Shikenan sai ka zo ka yaudari kanka, ka rinka cewa ai kai kafuwa ne, kafuwa ne. Farawwi an nafsika anta khairun min ghayrika. Sai shi ne ya ce kai ka huta, kai da ka kai wannan matsayin ana girmama ka, ka riga ka tsallake ai yanzu, ai ba ai ka je ka yi wahalar karatu da bincike ba, ka kashe kanka, ka yaudari kanka. Ɗan kasuwa in ya je aka ce yana ciniki, yana ciniki, shagonsa akwai kaya, Kano yake ƙara zuwa ya ƙaro jari. Ya ce ka zauna. Wallahi malam, abin da ke damun mu kenan. Ku yi haƙuri fa, ina ba ku haƙuri, ku yi haƙuri. Idan mutum da ya fara da an san shi ya zama shek, to sai daina karatu kurum. Yanzu zai fara cin albarkacin karatu, yana tara tumbi, baya karatu, yana bacci a gidansa kamar jaki, matarsa ta fi kowa sani. To tunda ya riga ya hau level din, sun fara cewa malam malam, shikenan. Dan haka shi zai ce a to ai ka kai matsayi yanzu, kai malam. Ta kai ga mutum ba zai gani, tunda ai shi yanzu ya kai yana da ilimi, in ya zo karatu ma ba sai ya yi muraja'a ba, kawai sai ya zo tsaya gaban mutane ya ta surutu, saboda ai yana ganin to ai kun riga kun yarda shi malam ne, ba sai ya yi bincike ba. To na ƙasanka da yake karatu yana zuwa da bincike, na rantse da Allah sai ya fi ka tsoron Allah, kuma sai ya fi ka zuwa da fa'ida. Kuma duk mai hankali mai sauraron ka zai ce karatun wani akwai bincike, karatun wani kuma ba bincike a ciki. Kaga da cewa kai da Allah wannan sai dai haƙuri, waɗannan ai tsofaffin nan sun abin nan kawai dai kai dai, saboda ba research. Amma tsoho nawa ne a duniya yake gagaran samari? To damuwar mu kenan, da mun shiga wannan harka an san mu, gari ya fara motsawa da mu, sai ga mutum ya daina yi.
Sai a ce rawih an nafsika, ka huta kawai, ka ɗauki hutu. Wa yaj'al muddat tarwiha adhafa muddat al-fa'idati allati hassalaha. Sai sa lokacin hutun ya fi lokacin da ya samu fa'ida, ya daina zuwa ya karatu ya samu fa'ida. Ko da'awa ake karatu a ce kai ku ne yara, ku je ku yi ta yi, ku je ku yi ta yi, ku je ku yanzu ne, ku je ku yi ta yi. Kai fa, amma an zo kuma ba da albarkacin karatu kuma har da kai. Walaqad marra bika anifan asaran an salaf. Da mun karanta maka asar daga salafus salih tubayyinu kaifa kana irsuhum ala adami tadhi'i lahzatin. Ana bayyana maka irin kwaɗayin su, ba sa so su yi asarar second min lahazati umrihim, cikin second ɗin rayuwarsu ko kyafta ido. Wa inna nazira fi maktabati ba'dina yara ajaban. Duk wanda yake ganin labirari shine maktabat, duk mai duba labirarin wasu daga cikin mu zai sha mamaki. To wannan fa malam Allah ya ji kansa, mai ma labirarin kenan. Yanzu masara ta hana mu sayan littafi. Ina waye yanzu, ina sai kai wata 2, shekara, shekara guda ma baka sai sabon littafi kai. To littafin wasira yanzu misali, bari mu buga muku misali wannan garin namu mai albarka. Ba zan ce zafin addini ba, amma duba yadda ake abubuwa da sunan addinin musulunci. Ba na jin a garin nan akwai wani babban shago guda ɗaya babba wanda za ka je kana neman littattafan addini, ka je ka sa kuɗi ka siya. Amma akwai shagunan mai omo, sabulu, akwai shagunan lemo da ayaba, akwai kaza, akwai kaza. Wani kuma za ga anan ya tashi ya rayuwarsa ya karatu, iya inda ya tsallaka Gombe je, iya nisan takantin ko Yola. Amma fa yana nan yana taro matsalar da duniya ma, malamin duniya ma in zai tinkare ta sai ya sa mata gammo. Iya zaune a nan. Wani zai ce, a ba mu za ka yi wa magana kaza kaza kaza, mu da muke wa'azin ƙasa muna kaza muna kaza. Da aka je gidansa, kwata-kwata littafin da yake da shi gaba ɗaya ko rabin kwalin Malboro bai kai ba. Shi ma tun tsohon alarinsa, askarinsa, ishimawinsa, iziyarsa, wallahi da tsohon Raddul Azhan ɗinsa da shi ya riƙe duk zagin da yake a duniya na da shi yake zagin mutane. Wallahi tallahi, me yake nunawa? Ba bincike. Kuma ku duba yanzu abin da 'yan siyasan mu suke da kuna ba su shawara cikin hanyar gina gari a addini, a samu wani ɗan siyasa ya samu wani guri ya yi tafkeken labirari, tunda malamai ba su da kuɗin siyan littafi, ba su da damar za su littafi yanzu tsada. Ƙarami wannan littafi ka an ce 5,000. To cikin gudunmawar da 'yan siyasa za su bamu, su gina ƙaton labirari, su tambayi malamai a ba da littattafai a ɓangaren nahawu, a ɓangaren tafsiri, a ɓangaren usul, a ɓangaren hadisi, a ɓangaren kaza. A yi littattafai masu yawa duk a siye su a Misira, a Saudiya, a yi oda, a zo a cika labirarin nan, a yi kujerun zama, a saka sola, a inganta, a ce duk wani malami da yake son bincike, bismillah. Duk wani ɗalibin ilimi da zai rubuta huɗubarsa bai da littattafai a gidansa, bismillah. Amma sun sassaka mana sola a gari, hasken sun kori duhu na duhu, amma ba su kori duhun jahilci ba. Jaman ka yi haƙuri dai, na san kuna haɗuwa da mutane. Wallahi saboda kai nake faɗa, ku gaya musu. Ya kamata malamanmu masu wa'azi su zama suna da wayewa. Idan ɗan siyasa ya zo ya ce yana son ya ba mu gudunmawa, mu ce a'a mun gode, muna da fili wuri kaza, je ka sai wuri kaza ka kira mana katon labirari. Muna da malamai masu tasowa, yara masu tasowa akan harkar Qur'ani, akan harkar kaza. Duniya yanzu an yi ilimi, har baje kolin littafi a duniya fa ake yi malam. A hau jirgi a tafi aje a yi, kamar da ana baje kolin a kasuwar omo da magani. Zo ka gina mana wannan gurin gaba babba, a rinka zuwa ana bincike. Duk mai son karatu zai je bincike, ba sai an biya wutan NEPA ba, a sa mana sola, a samu mutum ɗaya biyu ko ƙungiya ta ɗauki nauyin suna biyan su, ko shi ya rinka biya.
Ko a samu volunteers. Dan Allah ba kawo alheri ba? To da za a rage ƙananan fatoyi da faɗace-faɗace da ake saboda ana bincike. Na rantse muku da Allah, duk garin da aka zauna malamai ba sa karatu, suna yawan bincike, to za a yi ta samun saɓani da yawan faɗa a tsakani. Saboda me? Duk lokacin da ka haɗa ƙwari a cikin wato ƙurƙuru guda ɗaya, dole wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani. Amma ya ka gani idan ka sa su a ɗaki guda, kowa zai shakata ya ci abincinsa. To wannan yana daga cikin illolin da suke damun mu a wannan ɓangarori. Yanzu kamar masallacin Juma'a an zo an gina, ya kamata a yi ƙaton labirari. Ba kowane malami ne zai iya sayan Fathul Bari ba. Yanzu Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari ne, duk duniya, a duniyar ilimi an san shi, amma na rantse da Allah yanzu ba kowane malami zai iya sayan sa ba. Harka ce ta 100,000 da kaza. Yanzu kana fama da masarar da zaka ci, ya zaka ci kaza da 1,000 da kaza. Amma in wani ya siyo ya kawo ya ajiye, zaka buɗe ka karanta. To amma matsalar kwakwalwar tamu ma ta iya tuna mana mu faɗi me ya kamata a yi mana ma babu. Kowa in ya je, a ni kaza nake so, yalla bai kujeran maka nake so, a ni yalla bai mashin ɗina ne ya lalace. Kai akan mashin zaka tsaya kawai? Yalla bai kaza kaza, a mu kaza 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 kaza. Shikenan muna ta kaya musu bukatun kanmu, sun rena mana hankali. Ɗan siyasa in ya zo ya same ka, ka jibga masa aiki. Ƙwarai kuwa, ka yi aiki kaza, za mu yabe ka, za mu goyi bayan ka. Amma dan na zo na faɗi buƙatata, duka duka buƙatata nawa ce? Ni in ka taimake ni ni kaɗai, baka taimaki sauran mutane ba, me aka yi? Kuma ni yanzu na yi wa kaina adalci, wani ya zo taimako kawai ya ware ni, ni ya ɗauka ya bani ya bar ku, in tafi in bar ku. Wani abinci zan ci na ji daɗi kuna cikin yunwa? Wace riga ce zan sa ta in ji daɗin rigar nan, alhali ku ne kuke zuwa ku gaishe ni, ku ne muke gaisa, in gan ku a cikin talauci? Amma na yi abin da zan amfana, ku amfana gaba ɗaya. Da haka muna buƙatar fikihu. Ina gaya muku ko wataƙila dalili zai haɗa ka da wani ya so ka, wani ya ƙaunace ka, ko wani ya tallata maka aikin alheri. Ka ce yalla bai, ai ga abin da ya kamata ku yi mana, ku taimaka mana kaza. Yanzu fa yara ne fa suke zuwa, gashi kuna gani daura ne muke a garin nan, Qur'anin za su karanta. Gidan musulmi babu Qur'ani izu 60. Ka san me yasa? Babu inda za a sai da Qur'ani ma babu. Yanzu wani a garin ne ya kasa buɗe shago kawai yana sai da Qur'ani izu 60 kala kala, babu. Sai ranar Alhamis ne wani zai zo mai dan ahalari, mai dan Attaura, mai dan waye waye da wallahi tsohuwar Attaura da wallahi malam. Kuma abin da zai baka tsoro malam, da za ka ce bari kai business din, ka je Kano ka saro littattafai ka buɗe, to malaman masallacin Juma'a su za su karya ka. In an samu malami mai ƙoƙari da zai zo ya siya, to zai karɓa bashi. In ya karɓa kuma ba zai sake dawowa ba. Bari dai in bari haka, abubuwan da suna da yawa, Allah sauƙi. Muna da damuwa da yawa. To amma ni ina gaya muku wannan saboda ku ƙara faɗaɗa kwakwalwarku, ku ƙara faɗaɗa tunaninku gaskiya. Yawwa, wani zai zo ya ce zai gina wa makaranta, zai wani, eh, ka gina makaranta kai kaza sauransu. Ya kamata a yi kaza. Yanzu ko wannan gurin kai Malam Abubakar kana nan, kai ne babban sakataren Modibo Muqaddam. Ku ba su shawara su samu guri su yi katuwar labirari. Wallahi daga Gombe, daga Billiri, daga Kaltungo, daga duk ƙauyukan nan, duk malamin da yake buƙatar bincike wallahi zai, tunda suna da kuɗi su yi. Ya fi ginin kawai. Yana da kyau a yi wannan, a zuba littattafai, su zuba kuɗi tunda Allah ya ba su kuɗin. Mu ta zuwa muna karatu, ko ba ka ba ne? In ka zo za ka yi ɗan huɗubanka, za ka ɗan yi nasihanka, kana da wani abu ko littafi za ka rubuta akan wani abu, za ka shiga kyauta, ko ba ka ba ne ba? In ka gaji ka burka kekenka ka tafi, wata ran ka dawo kai kama gidan haya ko wani guri gidan yan uwanka kai sati 2 a Kumo. Garin zai samu albarka. Amma kar ku ga laifinsu, masu ba su shawaran ne su yi kaza ɗin, kwakwalwar ce ita ma ba ta kai ta gaya musu hakan ba. Allah ya fahimtar da mu. Idan ka ji tsoron Allah, Allah sai ya daɗa buɗe maka kwakwalwarka, ya taimake ka kuma kai abin da ka zan sauransu. Kuna tare da ni ko? To ku ɗora ni. A ina zan tashi? Shekul Islam? Na'am? A can sama, laqad ra'aytu anifan manin a tsakiya ne ko?
Wa inna nadira fi maktabati ba'dina yara ajaban, yara kasratul kutubi. Shine dai kan maganar labirari ne shi ya tsaye da ni. Za ga yawan littattafai, wa yara a'rad sahibuha an i'rad sahibu an qira'atiha. Kuma kana shiga, da ka shiga labirarin zaka ga mai labirarin baya karatu. Ga dai labirari kam iya gani, amma kana shiga zaka ga tabbas ba a karatu, ba a karatu. An kawo mana muna jami'ar Madina lokacin da Albani, Allah ya masa rahama, ya yi wasiya a ɗebo labirarinsa gaba ɗaya a kawo labirarin Madina. Mun shiga muna duba littattafan Albani, gaba ɗaya littattafan Albani babu sabo galiban. Wallahi duk littattafan an karanta, an yi rubutu, tsabar yawan riƙewa. Duka idan ka bi tsofaffi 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 ne. In na ce ba sabo, ba wai babu sabo na zamani ba, a'a, duk littafin da ka gan shi tsabar yawan karatu da riƙewa. Ƙwarai, ulama kenan. Har yanzu kuma suna nan, in ka shiga za ka gani. To amma kana zuwa labirarin mutum da ka gani za ga kawai yanzu an wayi gari, gaskiya Allah ya mana afuwa, labirarin ma ana yi ne na kwalliya kawai. In ka ga manyan baki ko abokanai ka kai su je su zauna a gani, amma ba karanta ake ba. Wali Shaykh Islam Ibn Taymiyya kalamun sadid. Ibn Taymiyya yana da magana, tsayayyar magana ta daidai, inda ma sa'alahu sa'irun an ahami ma yaqra'u talibul ilm, wai me mafi muhimmanci abin da ɗalibin ilimi zai karanta? Wa bi hadha yabda'u fi qira'ati al-kutub wa tafsir. Me zai fara a cikin karatun littafi da tafasir? Wa zakara min dimni kalamihi jumlatan, cikin maganganunsa ya faɗi jumla yan baqi an naqifa inda, yana da kyau mu tsaya akan daidai maganganun, wala budda min zikriha, mu ambace su. Wa li'anna ba'duna yahtammu bi tahsil al-kutub wa jam'iha, wasu daga cikin mu suna ƙoƙari wajen tara littafai, samun littafai da hada su. Bal wa yunfiqu kaseeran min malihi, wani mu yana kashe dukiya daga cikin dukiyarsa, fi sabili tahsilin nusakhi aljayyidati almatbu'a wal muhaqqaqa wal mujallada. Mutum ya ta kashe kuɗi wajen samun annusakh, copy shine nasakh, copy mai kyau wanda aka buga da wanda aka yi ta haƙiƙi da kuma mai mujallad irin wannan. Wato littafin mujallad shine wanda yake da abu an mai tajlidi, yana da kwali, yana da ƙarfi, yana cikin littafai masu daraja. Wa hadha sha'anun, wa ya ce wa hadha sha'anu man lam yuwaffiq ila tariqil huda war rashad. Wanda ya mai da hankali akan wannan, bai mai da hankali kan karatu ba, to wannan shine sha'anin wanda ba a datar da shi zuwa ga daidai ba. Wa qad qala al-imam az-zahabi rahimahullahu ta'ala indama tarjama li Usman ibn Sa'id ad-Darimi. Imam ad-Darimi an san shi ko? Na'am. يقول شيخ الإسلام: وقد أوعيت أو أوعبت الأمة في كل فن من فنون العلم. إيه ya ce na gama da al'umma, na bibici dukkan fanni daga cikin fannoni na ilimi, wato i'aban gamawa, na kammale su, na gama. Yace faman nawwara Allahu qalbahu hadahu bima yablughuhu min zalika. Duk wanda Allah ya haskaka zuciyarsa sai shirya da shi zuwa ga abin da zai kai masa na wannan. Wa man amahu, wanda kuma Allah ya makantar da shi, lam tazidhu kasratul kutubi illa hayratan wala wa dalala. Wallahi wanda Allah ya batar da shi zai tara littafin, ba abin da zai kara masa illa rudu da bata. Ga tara littafi, ga rudu, ga kuma bata. Wa hadha sha'nu man lam yuwaffiq ila tariq al-huda war rashad. Wa qad qala al-imam az-zahabi indama tarjama li Usman ibn Sa'id ad-Darimi qala, ya ce innal ilma laysa bi kasrati riwaya. Darimi ne ya faɗa, kun ga ilimi ba yawan riwaya ba ne, riwaya, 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 walakinahu nurun yakdhibu Allah fil qalb. Haske ne Allah yake sawa. Ai wani yana ganin ilimi mutum da zai zo ya zauna ya ta jawo nasi, ya kawo nan, ya kawo nan, ya burge, ya kabbara, ya ɗauko wancan, ya haɗa wannan, ya Allahu akbar, ya kware a can, ya haɗa wannan, ya haɗa wannan. Yace ba shine ilimi ba. Abinda ake nufi da ilimi haske ne da Allah yake sawa a cikin zuciyar bawa. Wa shartuhu littiba', sharadin sa biyayya.
Duk ayar da zaka jawo musu, da hadisan da zaka kawo, da sharhi da bayani da zaka yi, idan baka biyayya ga ilimin ka, aikin banza ne. Wal firaru min al hawa wal ibtida', kuma da gudun son zuciya da bid'a. Haka Imamu Darimi ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin asiyar. Wa zakartu hadain al asaraini li'anna al wahida minha, na faɗi wannan riwayoyi guda biyu saboda ɗaya daga ciki, idan qallaba an-nazara fi hadhihi al-kutub allati indahu ra'a anna hujjatullahi alayhi qa'ima. Saboda idan mutum ya duba littattafan da ya tara, to wallahi ya san hujjar Allah ta hau kansa. Qa'imatun wa annahu awrada nafsahu al-mawarida idza farata, ya jefa kansa rami musukar yayi sakaci. Fa hadhihi al-kutub law annana rattabna awqatana wa hafiznaha min fudul al-ashghali. Wannan littafai da muke siya, da mun tsara lokacinmu, mun haddace su littattafan, muka bar shagulgulan da ba su da falala, an gane ko, hafiznaha bima ya'udu ilaina bin nafa, muka haddace, muka amfana da abin da zai zo mana da amfani. Sun marattabna waqtan lil qira'a, muka tsara lokaci na karatu. Wa sayati insha Allah ta'ala bayanuha, a cikin littafin nan zai yi mana bayanin ya ɗalibi ya kamata ya tsara lokacin karatu. Wa waqtan lil hibzi, ya ce la ra'ayna lazzata wa halawatan fi talab, da mun ji ɗanɗano da zaƙin neman ilimi. Yace wala sha'urna bi shaghafin lil mazidi, da sai mun ji shaghaf lil mazid, wato son mu ƙara ilimi. Qad shaghafaha hubba, shaghaf lil mazidi. Wannan dole akwai wani kuskure a wannan rubutun, saboda nayi na fitar da abin ya gagara. Ina jin akwai kuskuren rubutu, ko akwai wanda zai iya gano mai rubuta shaghaf lil mazidi kawai. To in ka ce wa innahum lil qira'ati wal bas, to ina sauran labarin? Ka gane? Akwai wani abu ne da ya faɗi a wurin. Ku dan ja gurin da kuke kewaye. Sai dai mu ce yana so ya ce kuma wannan zai ƙara mana himma watakila, wato da yin karatu da bincike. Eh, kenan dai akwai wani abu tsakanin wannan wau ɗin da nu'ara da mimun ha'un ɗin da mimun. Qala ibn Abi Hatim: sami'tu al-Muzani yaqulu qila li Shafi'i kaifa shahawatuka lil ilmi. An tambayi Shafi'i ya sha'awarka ga ilimi? Qala asma'u bil harfi, harafi ɗaya zan ji, min malam asma'u, wanda ban taɓa ji ba. Fatawaddu a adai, gangan gababuwan jikina sai su so, gababuwan jikinsa, ya ce in ya ji harafi ɗaya da bai taɓa ji ba, gababuwansa sai su so anna laha asma'an, ina ma da gababuwansa ma suna da kunnuwan da za su ji wannan harafi, ta tana'amu bihi, za su ni'imtu da shi, misal ma tana'amatil uznani bihi, irin yadda kunnuwa na guda biyu suka ni'imtu da shi. Faqila lahu kaifa hirsuka alai, ya kwaɗayinka? Yace qala hirsul aljamu'ul manu'a fi bulugi ladzatihi lil mal. Yaya kwaɗayinka ga ilimi? Yace in kana so gane kwaɗayina ga ilimi ni Shafi'i, ka je ka tambayi kwaɗayin mai kuɗi da yake bala'in neman tara kuɗi, ya riƙe kuɗinsa baya kashewa kuma yana tarawa. To ni ma haka nake, ina da bala'in kwaɗayin karatu. Faƙila lahu kaifa talabuka lahu? Yace to ya maganar neman ka na ilimi? Yace talabul mar'ati al-mudalla waladaha, al-mudillati waladaha laysa laha ghayruhu. Ina neman ilimi kamar yadda macen da ɗanta ya ɓata ba ta da wani ɗa sai ɗan, ka san irin neman da za ta yi masa? To ni ma haka nake neman ilimi. Al'amru salis al'ashratu sam'iyya, amfani da kaset. Kaset wa hiya wallahi ni'ma. Duk wanda yake da kaset suka na malamai magabatansa yana saurara, to yana cikin ni'ima. Lakin kasiran minna farrata fiha, da yawan mu sun yi sakaci. Wa sababu tafriɗi fi hadhihi an-ni'mati ya'udu ila adam al-ihtimami bi tartib al-waqt. Me yasa muke ta sakaci akan amfanuwa da kasassuka? Saboda ba ma tartibin lokaci. Walaqad qara'atu atharan fi awwal al-mawdu', ko qara'atu ko qara'ata, kai mai karatu ka karanta wani asar a farkon mawdu'in wannan littafi, anna salaf kanu yaquluna innal ilma yu'ta wa la ya'ti, ai ilimi zuwa masa ake ba shi yake zuwa ba. Wal ana yu'ta wa ya'ti bi wasitati hadhihi al ashratati, yanzu al'amura sun canja, Ilimi za a ɗauko maka shi, a kawo maka shi, ba ya kaje ba. Allah ci ta inu ɗalibul ilm. Ga kaset, kana zaune malami a Saudiya zai yi karatu a baka kaset. Yanzu yana maganar kaset ne ma a zamaninsa, yanzu an daina kaset ai, ga memory. Yanzu an daina memory ma, ga online kawai za ka hau. Malami zai zauna gaba ɗaya karatun da ya a duniya a zube shi, kana zaune a gadonka duk karatu za ka iya yi malam. Yasa nake so na gaya muku, wayewa tana da amfani ga ɗalibin ilimi, da zama kana da waɗannan abubuwan na zamani in kana da hali kuma kana iya bincike da su. Yanzu malam, idan kana so ka karanta wata mas'ala ko wata fatawa aka maka, insha Allah iya basirarka, iya wayewarka da sanin shafuffukan malamai, iya samun iliminka. Za ka iya samun ra'ayin malami 1000 akan wani abu. Dannawa za ka yi, ka gaji baka iya fita ba ko baka da littafi, da ka danna zai farto maka matsala duk akan kaza. Yanzu fa ta kai ma magana za ka yi, sai ka ce me hukuncin cin abincin mace tana jinin haila, da yarenka fa, ko da Turanci ko da Larabci, akwai abin da zai fassara. Sai ya shiga wani guri, sai ya ɗauko ma duk maganganun malamai a kai. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, duk abin da kake so yanzu a yi ma, ba ma ina ma magana akan IA ba fa. Akwai gadget, abubuwa da aka kawo na bincike na zamani. To ban ma maganar kasussukan malamai ba. Yanzu duk malaman da suka mutu malam, ba su mutu ba, kasussukan suna nan, duk suna yanar gizo gizo, da wanda suke na Hausa da wanda suke na Larabci. Su Sheikh bin Baz na Sheikh Usaimin, su Sheikh Albani, dukka akwai su gaba ɗaya. Kasussukan Albani, fatawoyin Albani, karatun Albani, duk ɗalibansu duk sun ɗora a yanar gizo. Shiga kawai za ka yi ka saurara. To yanzu abin da yake damun mu, in zauna a kan gado na ma in kunna waya, in kunna kaset, in saurari malami, ba zai yi ba. Yanzu misali aka kalla, a garin ku ba malamin da zai koyar da kai Abu Dawuda, shikenan baka da kuɗin da zaka tafi Kano ko Zaria ko Maiduguri ko ina ka je ka koyo, ba damuwa. Sai ka nemi wani malami cikin malaman duniya shahararre, a majalisinsa ya koyar da Sunan Abi Dawuda a cikin kaset guda 100. Kawai za ka saukar da karatun ne gaba ɗaya, ka sa shi a memory a kwamfuta, ka buɗe littafin Abu Dawudanka, yana sharhi kana na'am, kana rubutu, yana sharhi kana na'am. In ya tsaya a darasi ka tsaya. Na rantse da Allah, duk kutubu sittan nan babu wani malami, babu malaman da ba su yi sharhin su ba. Bukhari ne kake so, kaga ba sai ka bar garin ka ba, kawai dannawa za ka yi. Akwai wanda ma data ce baka so ka ci, in ka riga ka sauke sai ka ɗora shi a waya, ka ɗora shi a memory, kawai kunnawa za ka yi. Sharhin Bulugul Marami gaba ɗaya, sharhin Umdatul Ahkam gaba ɗaya, sharhin Riyadus Salihin gaba ɗaya. Yanzu ɗalibin ilimi yana da uzuri ya zauna yana ba da fatawa akan kuskure? An tambaye ka fassara hadisi baka sani ba, kawai ka je kana fassara, ka ce a barka ka bincika. Wallahi da wayar ka ba abin da ba za ka yi ba. To amma mutum da kansa wai sai mai da kansa baya, sai mai da kansa ba gidaje. Abin da ya zo zamani ana yin sa, dole sai ka yi, saboda yu'inuka fi talabil ilm, zai taimake ka a neman ilimi, zai taimake ka. Yar kwamfutar nan da kake gani, in ka samu dama ko wani ɗalibin ka ya zo ya ce zai ma wata hidima, ka ce ka ga siyo min kwamfuta, me a ciki? Akwai wani ɗalibin ka yana kai zo ka koya mini, me a ciki, me zai gagare ka? Waya makaranta ne aka kai mu, ina ce yau da gobe muna danna ta muka iya, da tsoho da dattijo kowa ya iya. Yanzu na malam Bafayo ya zo muka gaisa, sai na ga waya ta fito ta faɗo daga aljihunsa, yana daddana kayansa. Ko ba haka ba ne? Ba haka kai malam Bafayo? A'a, to babu damuwa, duk abin da ka sa kanka zaka iya yi. Da haka ina kira ga ɗaliban ilimi mu yi updating karatuttukan mu. Za ka yi huɗuba akan cin amana, ba ka da wadatattun littattafai akan cin amana, shiga wayarka, shiga website ɗin wane malam wane, yi searching akan amana da cin amana. Wallahi zai tara maka maganganu masu tarin yawa, sai ka kwana baka gama har haɗe su ba. Tsinci abin da zaka tsinta, gyara, fitar, tace, ɗauki wanda zai ishe ka a iya lokacin da kake da shi, ka yi ilka'i, mutane su sha'awa. To amma mutum ya zo ya zauna, ya ci dumame, an kawo masa shinkafa da wake, ya ce a ƙaro ɗan wake, an gama, ka zo kana kame kame, wallahi dole su gane kame kame kake. Kai baka sayi littafin ba, kuma tun da baka da littafi, kuma baka biyo hanyar da zaka ƙara wa kanka ilimi ba.
Na maimaita muku, duk ɗan kasuwan da ya buɗe shago bayi da jari, za a guje shi. Haka kuma duk malamin da ya yadda ya hau kan wannan layi ta da'awa bai ƙara wa kansa jari ba, za a guje shi. Kana jin sai kai ta jin haushin mutane, kana ga an ƙika. A to, abin da ake tsammanin babu baka kawo ba. Ka yi ta bacci kamar yadda Zaidu yake bacci. Ƙwarai kuwa, ka rufe ido ka shiga kana neman duniya kamar yadda wani yake neman duniya. Kai ka haƙura da duniyar kaɗan ka nemi lahirar, ya fi maka alheri. Saboda abin da suke so ba sa samu a wajenka. Kana zaune kana ganin wani wanda bai kai ka ba, sai ga ya taso ya fi ka haske, saboda ya fi ka bincike. Da haka ku rinka research, ku rinka bincike iya daidai gwargwadon abin da mutum zai iya yi. Yana da kyau ƙwarai. Komai an gama mana yanzu fa, wallahi ba abin da ba a gama ba. Komai da ka sani an gama komai wallahi. Allah sa kuna tare da ni, kuma Allah sa kuna fahimta ta. To, lokacinmu ya ƙure, lokacin sallah ya yi. Dama ina ta gudu ne in samu mu gama mu tashi akan min adabi ɗalibi ɗin. Babu damuwa, sai mu tashi al'amru salis, al-ashritatu sam'iyya ko? Eh, insha Allah gobe sai mu dora. Abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, muna neman afuwar ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.